Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kai tsaye a shafinmu na Facebook. Kamar yadda muka sanar da ku, a daidai wannan lokaci muna tare da fitacciyar mai taka rawa a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Fati Al'amin, kuma za ta amsa tambayoyinku kai tsaye. Hajiya Fati, barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Mun sanar da masu kallon mu a wannan shafi cewa yau za mu tattauna da ke insha Allah.
Insha Allah.
Kafin mu fara kaiwa ga tambayoyin, zan so in ji takaitaccen tarihin Fati Al'amin.
To sunana Fati Al'amin, kuma ni 'yar Kano ce, an haife ni a cikin unguwar Yakasai. Na yi firamare Rimi City a Yakasai, na yi secondary school Gidan Galadima.
Na'am.
A taƙaice kenan.
A taƙaice kenan. A wata tambaya da mutane suka daɗe suna yin ta shine lokacin da aka daina ganin ki a cikin shirin Daɗin Kowa, sai aka yi ta cewa Fati Al'amin ta yi aure.
Gaskiya ne kam, haka ne.
Na'am.
Na yi aure.
Na'am.
To da na aure sai watanni kaɗan dai haka, saboda irin marubutan sun ɗan ban time wai irin na ɗan huta kafin na dawo na ci gaba da aiki.
Na'am.
So daga baya kuma bayan na ɗan huta sai na dawo na ci gaba da aiki.
Sosai. Akwai 'ya'ya?
A'a.
Na'am.
Babu.
To Allah ya kawo babban rabo.
To na alkhairi insha Allah.
Amin, amin. Kafin ki tsinci kanki a cikin shirin Daɗin Kowa, wace irin rawa kike takawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
Gaskiya kafin ma a ce na fara shirin Daɗin Kowa, dama ina yin films ɗin Hausa a Kannywood, kuma na yi films da yawa daban-daban gaskiya.
Sosai. Har yanzu kuma kina taka irin wannan rawa?
Har gobe insha Allah, in dai aiki ya kira ni, ina zuwa na yi aiki a Kannywood. Sai dai yawancin su daraktocin da producers ɗin ne ma sai suke ganin kamar yanzu tunda irin kamar ina arewa yanzu, na tare a arewa, ina aikin voice over kuma ga Daɗin Kowa, sai suke ganin kamar ai ba zan samu damar fita in dinga yin aiki na waje ba.
Sosai, sosai.
To amma gaskiya ni ina yin aiki a waje. Su suna ganin kawai cewa ai gaba ɗaya mu banda Daɗin Kowa yanzu ma kamar kawai ba wani aiki da za mu yi, ko kuma ai ba mu da lokacin da in sun kira mu za mu samu yawa lokacin mu je, kuma ba haka ba ne.
Za ku je.
Don haka ni ina selling. Eh, ina selling wurin producers da daraktoci, duk wanda yake da aiki yauwa.
Na'am. Wanda duk yake da aiki za a iya yi masa.
Insha Allah.
Na'am. To kuma sai kika tsinci kanki a cikin shirin Daɗin Kowa.
Wallahi kuwa.
Ya kike jin daɗin ko akasin haka na irin rawar da kike takawa a cikin shirin?
Gaskiya ai sai dai na ce alhamdulillah ala ni'matullah. Yanda na kasance na tsinci kaina cikin shirin Daɗin Kowa, gaskiya ina matuƙar jin daɗi sosai sosai sosai. Na yi fina-finai da ba zan iya ƙirga adadinsu ba kafin Daɗin Kowa. Amma gaskiya Daɗin Kowa ya sa an ƙara sani na a duniya gabaki ɗaya. Saboda kaga kaman Kannywood film da muke yi, ba lallai ne a ce yana fita ya je wasu ƙasashen ana kallonsa ba.
Na'am.
Za ka ga sometimes iyakacin Nigeria dai haka zan ce, sai maƙotanmu da ba su wuce irin Cotonou, Ghana, Cameroon, Sudan, yauwa.
Haka, na'am. Su Cameroon, su Ghana, su Niger sosai.
So Daɗin Kowa kuma kaga gaba ɗaya duk duniya ake gani.
Haka yake.
Har da ƙasashen da ba su jin yaren Hausa.
Haka yake.
Amma sun san wannan series ɗin kuma ana bibiyar shi, kuma har suna neman waɗanda za su dinga musu tarjama yauwa, su dinga fassara musu.
Su fassara musu, na'am.
Har ma kai wani ma dai kawai tun ma baya jin Hausa har ya zo yana ma fahimtar abin da fim ɗin yake koyarwa a kan shi.
Sosai.
Misali kamar mu ne nan da muke yawancin kallon fina-finan Indiya, za ka ga ai mutum ba wai yana jin yaren Indiyancin ba ne.
Sosai.
Amma yau da gobe da bibiyar kallo da yake shi yasa har yake fahimtar in aka ce kaza to ana nufin kaza ne. Ba abin da zan ce da shirin Daɗin Kowa gaskiya sai dai alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya sosai.
Sosai. Sosai. To, tunda ke fitacciyar jaruma ce, za ki bani a taƙaice a tarihin tasowarki har kika kawo wannan matsayi da kike kai?
Tasowa ta kamar ya a masana'antar fim?
Na'am.
Eh to gaskiya ni na fara fim ta in ce maka kamar misali ƙungiya, saboda lokacin da muka zo masana'antar nan idan ma baki da ƙungiya to ba kasafai za a saki a fim ba. Ba a ɗauka ki irin bakatatan kamar yanzu, kusan zaka ga kawai irin yarinya ta zo kawai, eh na zo fim, wata iyayenta sun sani wata ba su sani ba, kawai zaka ga an sa ta a fim. To a da gaskiya babu, ba a ɗauka yau ba haka abin yake ba, ana bin sa ne cikin tsari da ƙa'ida.
Ba haka abin yake ba.
Sai ya zama kina da ƙungiya.
Kuma ƙungiyar nan sai ya kasance iyayenki sun amince, sun san kina zuwa wannan ƙungiyar. To kaga daga nan za a fara magana ma ko da za ki fim ko da wani kamfani irin in sun tashi neman artist, ƙungiya suke zuwa su duba artist ɗin da kuke da su a ƙungiya, to muna buƙatar wane da wance za mu yi aiki da su.
Sosai.
Sannan za a miki rijista, kuma za su baki kowace irin kula.
Sosai.
Idan an fita suna ɗauka kamar cewa ai ke amana ce a hannunsu suka ɗauko ki. Ba za su bar wani abin da zai taɓa mutuncinki ba.
Mm.
Kuma baki isa ma a ce wai in an fita aiki irin kamfin da ake fita haka kwana biyu uku a ce za a ga yarinya da namiji suna tsaye a location ba. Gaskiya doka ne. Mai fim zai iya cin tararki saboda a wancan lokacin dama before ku fita za a baki script ki karanta ki san ma meye character ki, ga role ɗin da zaki, kin amince.
Na'am.
Sannan akwai wani kaman contract haka da zaki signing, yauwa, mai fim yayi signing, kin amince, eh na amince, ga aikin ki, kuɗi kaza zan baki.
Yarjejeniya. Na'am.
So doka ne ma ki karya masa wannan dokar.
Mm.
Kuma akwai ƙa'ida, ba a yadda a ga mace da namiji sun shiga wata kwana suna magana a location ba.
Na'am. A wajen ɗaukan shirin.
Kawai aiki kuka zo, aiki ne ya kawo ku, ku yi mar aiki ku gama.
Na'am.
In kuka fita can waje duk abin da za ku je ku yi a nan wannan ba abin da ya shafe shi ba ne.
Sosai.
Gaskiya lokacin akwai tarbiyya sosai zan ce ko yauwa.
Sosai. To bisa dukkan alamu yanda kike yabon da, wataƙila yanzu abin ya sauya kenan.
Wallahi alhamdulillah.
Ba haka abin yake?
Gaskiya abin ya ɗan sauya gaskiya sosai, sauye-sauye ma. Saboda yanzu gaskiya dai abin sai dai to ba dai zan ce komai ba, amma gaskiya ba dai irin da ba.
Na'am.
Saboda kaga kowaccan ƙa'ida da ake bi da dole sai da amincewar iyayenki, sai an tabbatar wani naki ma ya zo kamfanin da za su yi aiki da ke.
Mm.
Eh, da yadda ku ta zo za a yi wannan sana'a da ita, eh da yaddan mu, da sa hannun wani naki, kai har da hotonsa da komai za a iya karɓa.
Na'am.
Saɓanin yanzu gaskiya ba kasafai ake irin wannan ba, sai dai kawai ka zo ka ga ma ga su nan yaran sun zo ana ta aiki da su. Anyhow daga baya za ka ga wani matsala ma ya taso a ce ai wance ma ta gudo ne daga gidan iyayenta ko wance ta gudo daga gidan miji ne kawai ta faɗo.
Sosai. Mm.
To alhamdulillah dai duk da yanzu ma an sake dai an fara ƙoƙarin gyara irin abubuwan nan yayi sauƙi shi ma.
Sosai. Sosai.
Saboda ganin matsaltsalin da aka ringa samu a baya.
Na'am. To mu dawo cikin ainihin shirin Daɗin Kowa.
Na'am.
Irin rawar da kike takawa a cikin shirin Daɗin Kowa musamman a baya-bayan nan.
Na'am.
An san cewa mace ce mai haƙuri da take fuskantar ƙalubale iri-iri.
Haka ne.
Ya abin yake a zahiri?
A zahiri to ai dama mai haƙurin ce. Ba wai yabon kai ba ne ba, eh.
Mai haƙurin ce? Na'am.
Ba ina so na yabi kaina ba ne, amma a zahiri ka ga dai dama. A zahiri ni duk wanda ya sani ba zai ce ina da son faɗa ko tsokana ko tashin hankali. Iya tsawon zaman rayuwata a masana'antar nan ni gaskiya bani da abokin faɗa.
Na'am.
Ina ƙimanta kowa da Allah ya haɗani da shi a wannan masana'antar. Ina girmama mutane, su ma suna bani girmana.
Mm.
Gaskiya ni ban da abokin tashin hankali.
Sosai.
Kowa nawa ne.
Sosai. To irin wannan rawar da kike takawa ita tafi baki sha'awa ko kuma wata rawa da za ki zo kina faɗa kina fushi akasin yanda aka saba ganinki?
Ni gaskiya ba wai ko tana ban sha'awa ko ba ta ban sha'awa, kawai dai haka rubutu ya zo kuma na ji daɗin karakter da aka ban nake kai, saboda wannan karakter da nake kanta gaskiya ta sa mutane sosai suna so na, irin suna cewa kai ai ina da haƙuri.
Na'am. Na'am.
Kai wallahi akwai mutane so da yawa sun sha ta rana su ce su gaskiya na buri kuma addu'o'i ma misali ina samun addu'o'i na alkhairi sosai.
Mm. Na'am.
Bana manta akwai ranar da ina tafiya kawai sai na ga irin an wuce na haka a mota, sai na ga kawai an taka birki.
Mm.
Sai aka yi ribas ana da sai na ga wata mata ta buɗe ƙofar mota ta zo da gudu ta rungume ni, na gode, na gode kin koya min haƙurin zama a gidan mijina meme.
Allah sarki.
Ita da mijinta ne a mota.
Sosai.
Sai kawai muka gaggaisa, na ji daɗin yadda ta ce na ta koyi haƙurin zaman gidan miji dalilin wannan karakter da nake.
Sosai. Sosai.
Sai na ji kai gaskiya na ƙara son karakter nan da nake, wallahi ina jin daɗinta sosai.
Mm. Sosai. Sosai. To ya alaƙarku take da abokiyar zamanki a gidan tsohon soja Malam Musa? Ya alaƙarku take a zahiri? Ganin yadda kuke ta dambarwa kala-kala.
A ka ce ya alaƙa ta take da tinkiyata a gidan Malam Musa tsohon soja ko?
Na'am. Na'am.
A gaskiya wato Hansatu kenan a cikin shirin Daɗin Kowa.
Sosai.
To gaskiya Hajja Mama wallahi ƙawata ce sosai sosai.
Sosai. Mm.
Muna mutunci a zahiri ba a jin kanmu.
Amma kuma kaga a haka a zahirance, ko in ce a gari, mutane sai suna ganin anya ko wannan ma muna ma shiri da ita kuwa.
Ana jituwa Kuwa sosai.
Muna shiri sosai, ƙawata ce, in muka haɗu kana kusa da mu ma ba ka ji me muke faɗa ba.
Allah sarki.
Wallahi kuma ba ta da matsala gaskiya.
Sosai.
Ba ta da matsala ko kaɗan.
Wasu sai suke ganin to ke ki haƙura ki bar mata Malam Musa.
To in haka haka kuma kaga ai ta zama wai kwarkwasa fidda mai giji ko?
Na'am.
Gara dai mu ta bugawa a hakan.
Haka ne.
Eh.
A irin kamar in ce an taka rawa kala-kala a cikin shirin Daɗin Kowa.
Gaskiya.
Wace rawa ce da kika taka da tafi baki wahala a cikin shirin? Wani abu da aka ce ki?
Taɓija. Wallahi da yawa.
Na'am.
Ka san fa shi mai kallon fim kawai shi yake ganin araha fim, shi yake jin daɗi a sauƙaƙe a kyauta yake kallon fim.
Na'am.
Amma idan mutum ya sanya ake shirin fim ko ya ake aikinsa, to za ka tausaya mana. Gaskiya saboda akwai wahala sosai. Abu ne da aka ga akan scene ɗaya sai a shafe wani scene ɗin kusan minti 30, wani 40, kai wani awa ɗaya ma a scene ɗaya. A yi a sake, a yi a sake, a ɗau wannan ɓangare, a ɗau wannan ɓangaren. To abin da gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah tunda ana yi a hakan, tunda kan neman mu muke, kan sana'ar mu muke, ba abin da za mu ce da Ubangiji sai godiya.
Sosai.
Amma gaskiya wallahi akwai wahalhalu sosai.
Sosai. Gaskiya ne. Masu kallon mu, muna tattaunawa ne kai tsaye tare da jaruma Fati Al'amin da take taka muhimmiyar rawa a cikin shirin Daɗin Kowa. Hajiya Fati, wannan bayani da kika yi sai daidai da tambayar da mutane suke tambaya cewa wace shawara za ki ba wa mata da suke zaune a gidajen mazajensu suke fuskantar ƙalubale daga abokan zamansu, kishiyoyi kenan?
Ina da shawarar da zan ba wa matan da suke zaune a gidajen mazajensu kuma suke fuskantar ƙalubale daga abokan zamansu. Shawarar da ita ce gaskiya sai mun yi haƙuri. Mu mata da aka auro mu ba zai sa a ce wai don miji ya aure ki ce wai ke fa sai da ke ke kaɗai zai yi rayuwa ba. Gaskiya wannan ba adalci ba ne. Dole ne ki bar mijinki ya ƙara aure idan har yana da buƙata, ko ba gaskiya ba? Amma ke da kanki tsakani da Allah da Annabi, misali a misalce a ce yanzu wannan sutura ce a jikina ko? So a ce suturar nan an laƙaba min wani doka a ce yau ita zan sa, gobe ita zan sa, jibi ita zan sa, har tsawon sati, har tsawon wata, har tsawon shekara. Ni da kaina zan ce ba a min adalci ba.
Haka ne.
Mace ita ta gaji kawai ki auri namiji ɗaya ki zauna da shi. Amma namiji Ubangiji Allah ya halatta masa zai iya ƙara biyu, uku har huɗu idan har zai adalci a tsakaninsu.
Haka ne.
So ya za a yi ke ki haramta masa abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta mar? Gaskiya ba daidai ba ne. Ba mamaki irin yanda kike tare yau da shi gobe ko da a ce da zaman lafiya zai ji kawai eh Allah ya hore mun ina buƙata in ga na ƙara wata. Ke baki san dalilinsa da yasa zai ƙara auren nan ba. To ke kuma kin kafe kin nace kin ce la sai ke ke kaɗai. To ai ba dan ke ke kaɗai aka halicce shi ba. Gaskiya ni shawarar da zan ba mata wannan ba daidai ba ne. Kuma ni a zaton da nake yi ma rayuwar auren nan kamar fa game ne. Kowacce ta play ɗin game ɗinta, wacce ta iya ta yi winning a gurin miji.
Haka ne.
Kuma competition ne ma ai.
Na'am.
The more ka ƙara aure, in ma matarka tana faranta ma, in ma ba ta faranta ma, kana ƙara auren nan to abin zai zama kawai competition ne. Kowa za ta dinga ƙoƙarin yawa ya za a yi in faranta wa mijina.
Za ta ƙara ƙoƙari.
Ka gani?
Na'am.
Gaskiya mata muna da kuskure babba. Wallahi na ganin cewa wai kin hana mijinki aure ba daidai ba ne.
In na fahimce ki.
Ni wallahi bana tsoron kishiya ko guda nawa ce.
Na'am.
Dan ni na yarda da kaina.
Na'am.
Kawai zan zauna in yi ibadar aure na, in bauta mijina, in nemi aljanna na.
Na'am.
Babu abin da ya shafe ni. In kin ce zaman lafiya, mai zaman lafiya. In kika ce ma ki tashin hankali ce, sai in ta addu'a ina neman hirji Ubangiji Allah ya mun tsari da ke. Kuma ma miye abin ɗaga hankali? Eh? In kika kwantar da hankalinki, an ce fa kowacce da halinta take zama ko? Amma kin tada masifa, kin tada bala'i, ta ina ma arziki zai dinga shigowa mijinki? Maimakon ku haɗa kai, Allah ya ƙaddara 'ya'yanku ta tsatso ɗaya za su fito. Ko? So kun zo kuna ta masifa, ya zo gida ba kwanciya hankali, ya fita neman abinci ba kwanciya hankali, ta ina ƙaruwar arziki za ta ringa zuwa? Gaskiya kuskure ne babba.
In na fahimce ki, wato ke yanzu aka samu miki kishiya, irin zaman da za ku yi kenan, za ki yi haƙuri.
Wallahi sosai ma kuwa.
Ko da Hansatu ce?
Kowace ta Hansatu ce.
Za ku zauna?
Sosai ma ko, to me zai hana?
Na'am.
A wallahi za mu yi zaman mu lafiya ƙalau. Amma na ga masifaffiya ce ke, sai in ta miki wa'azi, ƙala Allah ƙala Rasul. Daidai gwargwado abin da Allah ya sanar da ni, me abin tashin hankali a cikin, me abin faɗa.
Sosai. Bari in ji, a sakamakon kasancewa da kika yi a cikin shirin Daɗin Kowa, waɗanne irin nasarori kika samu?
Wai, caɓɗijan, da yawa. Gaskiya na samu nasarori kala daban-daban ta ɓangare kuma daban-daban.
Na'am.
Kawai dai sai dai in ta ƙare wa Allah godiya gaskiya, alhamdulillah.
Na'am, sosai.
Wallahi Sosai.
To, ɗazu kin fara wata magana. Bayan fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa da kike yi, kina wani aiki kuma daban na ɗora murya a ita wannan tasha ta Arewa?
Eh mana.
Na'am.
Ina ɗora murya irin muryoyin da muke ɗora na fina-finan Indiya ko na Turkish ko Laraba ko cartoon haka.
Na'am, na'am.
Duka muna yi.
Har ki muryar ƙananan yara?
Eh, ina muryan ƙananan yara, ina muryan tsofaffi.
Sosai. Sosai. Wane irin hali kike a shafukan sada zumunta, wato social media? Akwai ki akai?
Eh, ina Facebook, ina Instagram, ina Dune, ina Imo, sai WhatsApp.
Na'am. Na'am. Sosai. So idan ma'abota shirin Daɗin Kowa sun so su yi magana da ke, ta wannan hanya ne za su bi?
Kai, zai yi yawa.
Abin da yawa.
Gaskiya.
Sosai.
Ai ka san ka ce irin ga ta hanyar da za to. Kawai dai ina dai biyarin sunana ne a kowane.
Na'am.
Shine handle ɗina kawai, Fati Al'amin, Maman Badaru.
Na'am. Na'am, sosai. Baya ga wannan, Hajiya Fati, na ganki da haƙoran maka. Har guda biyu. Ya abin yake?
Haƙorin maka? Na saka ne da na je Saudiya.
Na'am.
An samu a wani asibiti King Abdulaziz a Madina.
Na'am.
A can na sa su.
Sosai. Hajiya Fati.
Yi wallahi Hajiya ce.
To Hajiya Fati, baya ga wannan bayani da kika yi, ya za ki kwatanta mana irin yadda mu'amalarki take kasancewa a gari, kasancewar wannan rawa da kike takawa a cikin shirin Daɗin Kowa? Akwai wani ƙalubale da kike fuskanta?
Lahiya lau ne.
Na'am.
Ka san ai ɗan adam ba zai ce baya fuskantar wani ƙalubale ba, dole akwai ƙalubale.
Haka ne.
Wallahi to mun san dai masoya ne. Duk inda ka yi masoya na son ka, suna bibiyar ka, suna maka addu'a fatan alkhairi. Amma kamar wata kalma ce da na taɓa ji babana ya faɗa, ya ce wai aka ce masa jama'a rahama ne.
Haka ne.
Ya ce eh, amma kuma rama ne, sai an matse ake ci. So zaka ga duk yanda kake ta ƙoƙarin ka saka wa mutane fuska ka ja, sai ka ga wani zubin kuma wasu har yana haɗa da takura.
Na'am.
Kamar misali yanzu in ka shiga kasuwa, muna sa niƙaf haka mu rufe, amma wallahi wani muryar ka in ya ja ka ce wallahi wance ce, dan Allah ki buɗe, wallahi sai mun yi hoto a tsakiyar kasuwa fa. Kaga irin za ka yi filin wani abu, kai baka so ka yi ce wa mutum a'a, zai ce irin kamar ai wance tana da wulakanci na ganta.
Sosai,
So gaskiya ba daɗi. Amma dai gaskiya abun wani lokacin wallahi yana yawa.
Sosai.
Allah. Za ka ga wasu ma irin baƙi ne daga wani gari, wallahi daga wani gari muke, dan Allah ki taimaka ki tsaya mai hoto akan titi. In a ce irin wani guri ne daban haka ba damuwa ba mishkila, aka tsaya ko ma awa nawa ne sai a yi ta yi. To amma dai gaskiya na kasuwan nan wallahi irin gaskiya dai wannan ne shine ƙalubalen da mutum ya fi fuskanta yanzun nan kawai.
Sosai. Gaskiya ne.
Ko irin in ka je gurin taro biki haka, akwai bukunkunan da aka gayyace ni na je kwanan nan, gaskiya irin walima ne haka.
Na'am.
Idan irin dama wurin party ne, dinner ba matsala, wurin kasan dama wurin kawai ihu ne.
Wajen jama'a ne sosai.
So walima ne guda biyu, wallahi ƙarshe sakamakon zuwa walima nan da ne ba a yi waliman ba a yi wa'azin ba, haka aka tattashi. Har malaman ɗaya suka ringa jin haushi, aikin banza an gayyato mu wa'azin za a tsaya a yi wa amarya ko kuma hoto za ku dinga yi da yafin meme. Wallahi sai abin ya na rasa mata ya ina ta ƙoƙarin cewa mutane ku yi haƙuri, irin aka gama walima sai mu yi, amma ina haka duk biki biyun nan aka tashi ba a yi walima ba. Kaga wannan ma ƙalubale ne.
Ayya. Sosai.
So kuma kai dole ne ka tsaya ka kula wanda ya ce yana yin ka ko yana ƙaunar ka. So to shine dai kawai.
Sosai. To a ƙarshe misali, duk da cewa sai abin da masu rubuta shi wannan shiri na Daɗin Kowa suka rubuta, amma ke a naki ra'ayin me za ki so ki ga ya faru nan gaba a cikin shirin? Musamman a cikin gidanku ke da abokiyar zamanki da kuma mai gidan Malam Musa?
Me zan so na ga ya faru? Abin da zan so na ga ya faru kawai na ga duk makircin da Hansatu ta shuka ai ta tonowa.
Na.
Eh, ai ta tono shi saboda akwai episode ɗin da muka yi kwanan nan ba a riga an ɗora su on air ba tukuna. Ina so gaskiya marubutan nan su creating a rubutun su creating abin da asirin Hansatun nan zai tono. A gane cewa fa ita fa ta shirya min makircin nan. Saboda ka gani da Badaru muna da kyakkyawar fahimta. So a wannan episode ɗin da muka yi, gaskiya ta zo ta sa yanzu ni da Badaru za mu fara zama hannun riga. Kuma ni abin yana touching ɗina seriously.
Sosai. A gaske ma.
Eh, ina Wala ranar da muka yi ko irin na yi kuka, kukan gaske nake yi.
Ayya.
Kai ya ni da Badaru zai zo ya zama haka, irin yana ganin kamar na ɗora masa sharri. Har Malam Musa yana zage-zage. To ina so a create wannan tonan asirinta, irin a gane cewa ita fa ta shirya wancan makircin. Gaskiya abin da nake
Wato ke ki ta ci gaba da samun nasara dai, haka kike so.
Ai ka san ko a zahiri aka ce irin an wa mutum sharri, abin na damun shi, irin kai ka san fa da gaskiyarka. Sai aka zo aka juya abin ya dawo ya galabe. Kaga zaka ji ba daɗi.
Na'am. Aha, Hajiya Fati, muna godiya da kika samu dama kika ziyarci wannan zaure namu, mun gode sosai.
Ni ma ina godiya sosai sosai.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan tare da fitacciyar jaruma Fati Al'amin a wannan zaure namu na Facebook. Sai ku kasance da mu a wani makon domin ganin waye za mu tattauna da shi.